Inda banɗaki yake akwai aljanu da shaidanu a ciki. Shaidanun nan dai da ba a so, masu cutar da mutane, shaidanu masu halakar da mutane, duk inda banɗaki yake to akwai su. Shi yasa aka ce ba a so musulmi ya shiga banɗaki da an kafa dama. Jefa musu hagu, in ma kama ta zai kwasan yadda za ku yi. Kuma ka buga addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'isi. Allah ka raba ni da sharrin da makircin aljanu maza da aljanu mata, manyan su da ƙananan su. In za ka fito, fara fitowa daga dama, don kakka bar musu dama a ciki su je su riƙe ta. Malam, dubban ɗaki akwai shaidanu a ciki, ko na ɗakin gidanka ne. Amma yanzu kaga wai ci gaba shine mutum ya zo ya ɗaki inda yake sa kan gadansa a nan toilet ɗinsa yake. Ka sha ƙanshi da daddare, ka zuƙa ka more. To ai baka ma san kana shaƙan ba. Wai wannan burgewa ce a gininmu, safe content. Ga gadonka gashi, ba laifi ka ɗan matsar da shi gefe, ba laifi ka ɗan demarcating, ka ɗan sa 'yar katanga ko ka ɗan sa wani ɗan corridor haka, ka ɗan raba. Shi za ga mutum mai wannan kullum yana mafarki, ka ga mutum da daddare yana kwanta wayo Allah wayo, dole kai ta ihu, ai banɗaki ne a kusa da kai, ka zo kusa da su ka kwanta. Babu shirya nan kana ɓata rai ko kai ma.